Mahaliccin dukkan kowa, kowa mai komai, wanda ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu na Santa a nan reshen gangare a wannan rana mai tarin albarka, ranar Laraba, ranar 4 ga watan Zulƙada, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 5 miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, Sheikh Muhammad Sani Hayajigir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Risala, darasinmu shine na 138, kuma muna farkon babi na 36. Mana ya ce babun fil wasaya.
ولا وصية للوارث.
To ni inda aka nuna mun ba nan zan yi ba.
An fara je kan wala wasiyata liwari.
Ba komai, ba komai. Sabon shugaba da tsohon shugaba. A ta wannan murabus ne. Babun fil wasaya, wannan babi zai karantar da mu wasiya. Abinda ake ce wasiya shine ka ba da umarnin ai wani abu bayan baranka. To shari'a ta yarda da wannan. Wal mudabbar, sannan kuma da bawa wanda ka ce masa idan ka mutu ya zama ɗa. Wal mukatab, da bawan da ka rubutawa fansa ya fanshi kansa. Wal mutaki, da kuma bawan da kayantar da shi. Wa Ummul waladi, da baiwa wacce mai gidanta ya haihu tare da ita. Walwala, da kuma abin da ya shafi wato walittaka. Waɗannan su ne abubuwa wanda za mu tattauna su a cikin wannan babi. Malam ya ce waya hikku, ya cancanta alamar lahu ma yusi fihi, a bisa mutumin da yake da abin da zai yi wasiya a cikinsa, an yi idda wasiyatahu, Ya tanadi wasiyarsa. Wa yahiqqu ya cancanta, wa yahiqqu ya wajaba, wa yahiqqu ya dace, wa yahiqqu ya kamata, wa yahiqqu ana so. Duka dai waɗannan fasarori ne da suka dace da wannan kalma. Duk wanda yake da abin da zai yi wasiya, to ya tanadi wasiyarsa. Jama'a, wane ne a nan ba yi da abin da zai yi wasiya? Wane ne a nan? Ko yana da abin da zai wasiya? To ku yi wasiya. Kuma masu saurare da kallo, kuna da abin da za ku yi wasiya. To ya cancanta, ya dace, kuma ya wajaba ku yi tanadin wannan wasiya taku. Domin mutum bai san ranar da zai mutu ba, mutum bai san yadda mutuwarsa za ta zo masa ba. To ka yi wasiya. Da na yi tsammanin wani zai ce shi ba shi da shi don ba yi da kokobo. Ai ba sai kana da kuɗi za ka yi wasiya ba. Akwai wasiya ta magana ma, akwai wasiya ta addini, akwai wasiya ta abubuwa daban-daban daban-daban. Wadda haka dukkanmu ɗin nan muna da abin da za mu yi wasiya. Me ka taɓa yi wa ‘ya'yanka wasiya da shi? Me na taɓa yi wa ‘ya'yana wasiya da shi? Ba ku ji Allah ya ce wa wasa Ibrahimu banihi wa Yaqubu, a ba Ishaqa, wa Yaqubun dai. Inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah da kanshi yayi wasiya gurare daban-daban cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka jama'a, muna da abin yin wasiya, mi kar mu je lahira ba mi wasiyan nan ba. Eh, kar mu je lahira ba mu yi wasiya ba. Wasiyar nan tana da matuƙar muhimmanci. Wala wasiyata liwarisi, amma babu wasiya ga mai cin gado. Idan mutum zai ci gadon ka, to baka masa wasiya na a bashi kuɗi ko a bashi gida ko a bashi koma menene, sai dai wasiyar magana kawai zaka iya masa. Amma idan na mutu a ba ɗana gidan Abuja, wannan ba a yi. Idan na mutu kar a ba ɗana gado, wannan ba a yi. Idan na mutu a ba uwata kaza, ba a yi. Idan na mutu a ba babana kaza, waɗannan duka masu gadon ka ne. Amma in na mutu a ba jika na kaza, yauwa, sai a bashi. Idan na mutu a ba wa kawuna, sai a bashi. A ba wa innata, sai a bata. A ba wa gwaggona, sai a bata. Waɗannan duka ba su da gado. Jama'a, mun gane wannan ko? Walwasaya, su wasiyoyi, kharijatun min as-sulusi, ana cire ta ne daga ɗayan uku. Wa yuraddu ma zada alaihi, abin da ya wuce haka to sai a ƙara a mai da shi baya. Wani mutum ne ya ce in ya mutu a ba wa ƙaninsa 10,000. Wannan shine wasiya. Da ya mutu aka tattara duk abin da ya mallaka, to sai aka ga ya mutu ne ya bar 25,000. To shikenan, abin da za a ba wa ƙanin, za a ba shi 8,000 da 5,000, 8,000. Kai baka yi lissafi ba.
Za a kasa 25,000 gida uku, 8,300 shi za a baya. Jama'a mun gane ku? Sai mutum ya ce a'a, abina sauran 2,000 da wani abu za a mai da shi, maimakon 10,000 ba za a ba da haka ba, sai a ba da 8,000 da wani abu, sauran 2,000 wa yuraddu ma zada, sai a dawo da sauran. Amma mutum ya ce a bawa ƙanina 10,000, sai ya mutu ya bar 50,000, a wannan a guje za a ɗauki 10,000 a bawa, domin bai kai 1/3 ba balle ya wuce. Amma mai 25,000 ɗin nan ana iya bawa wanda ya ce a bawa 10,000 a wannan lokaci, illa an yujiza hulwarasa, sai dai idan magada sun ce a bashi, ai kawunmu ne, a bashi 10,000, kuma ba yara a cikinsu, dukkansu sun balaga, sai a ɗauki wannan kaso 1/3 a baya. Jama'a mun gane ko? Wal itqu bi ainihi mubaddawun alaiha. To mutum yayi wasiyoyi, a ba wa na 10,000, a ba wa na mota, a ba wa na gida, a ba wa na kaza, a ba wa wani yanci, a yantar da bawansa. To wannan yancin in an zo an yi lissafi, an tara dukiyar mutumin gaba ɗaya, da sai a ce nawa ne 1/3 na dukiyan, nawa ne kaso 1/3? Aka ce miliyan 15 ne misali. Sai a ce to ba wannan kudinsa nawa ne? Ce miliyan 5. Ce to tafi abinka, an yantar da kai. Saura miliyan 10 shi za a dinga bi kuma, malam wana ba shi kaza, hajiya wanci haka, amma dai wa za a fara da shi? Bawa ko? Yanzu mutum idan ya ce na mutu a cire miliyan 10 a raba wa 'yan uwana, wata rana sai ya ce wa direbansa idan na mutu motar da kake tukawa ta zama taka, motar da kake ta kawo kuɗin long in na mutu ta zama taka. To da ya mutu motar za a fara bar wannan mutum, saboda ya sami yanci, saboda ya sami matsayi. Mun gane wannan ko? To sannan sai a yi sauran. Mala ya ce wal mudabbaru fi siha mubaddawun ala man fil maradi, ala ma fil maradi min itiqin wa ghairi. Har ila yau malam yana sanya, yana sake warware mana kai. To jazakumullahu khair. Malam yana sake warware mana a kai, yana cewa idan mutum yayi magana biyu ko uku ko huɗu ko goma duka wasiya ne, to duk za a zartar, amma bi da bi. Wannan magana ya faɗe ta lafiyarsa kalau, wannan magana ya faɗe ta ba shi da lafiya. To da na lafiya kalau za a fara kafin a zo na rashin ko. Idan ana ta warware na lafiya na lafiya, sai ya zama 1/3 ya kare shi kenan. Wanda ya faɗa ba shi da lafiya, misali in na yana da lafiya ce in ya mutu ka zama ɗa, ka zama ɗa, ka zama ɗa, ka zama ɗa. Ranar nan da baya da lafiya kuma ya ce ko kuma na mutu mun zama ya, to da waɗannan za a fara. In sun cinye sulusi to ko zero. Wannan yana nuna mana mene? Yana nuna in kana da ƙarfinka kai wasiya. Wannan yana nuna in kana da lafiyarka kai wasiya, domin tafi ƙarfi. Eh, tafi ƙarfi, ba sai ka zo ka soma masharshara ba. Wasu yaran ma sai su ce eh, na ce na mutu a ba wa eh baba ban ji sosai ba. Na ce ce bai shi bai ci ba.
Ya ji kuma. Wani ma an ka faɗa ce kun san yanzu bai san ma me yake yi ba. Haka babanmu yake yi, yanzu bai san ma abin da yake yi ba. Ba su ba da ko kwandala ba. To gwanda tun kana da lafiyarka sai ka zartar, sannan ka sa lauya ya rubuta. Jama'a mun gani? To wannan shine ya kamata. Mala ya ce har ila yau mutum yana yin wasiya wa la ma farrada fihi, bisa sakaci da yayi min zakati, bai cire zakka ba, fa ausa bihi, sai wasiya a cire ta, fa inna zalika fi sulusihi, shi ma za a cire a 1/3, mubadda'un alal wasaya. Eh, haƙƙin Allah shi ake farawa akan sauran wasiyoyi. Kenan idan a wasiyoyin da mutum yayi har akwai haƙƙin Allah, to haƙƙin Allah ake fara. Jama'a mun gane ko? Domin sauran mutane ai daidai yake da kyauta. Dan Allah kuma a lahira zai tambaye ka, malam ina zakata ta shekara 5? Shekara 5 kenan baka zakka. Eh, ai lokacin ni ban san ma to duka. Amma waɗannan da ya ce a ba, in ba a ba su ba, ba komai. Eh, wa kaga za a fara da shi? Da wancan za a fara, domin idan ba a yi ba na'am yawa. A saboda haka ya ku masu dukiya, ku ji tsoron Allah, ku dinga cire haƙƙin Allah. Muna yaba muku domin ba wata gwamnati da take karɓa ala dole. Da gwamnatin musulunci to da har da yaƙi ma sai a karɓa. To amma yanzu imanin ku ne yake sa kuke ba. To yanzu damuwar ku biyu ne ba uku ba. Damuwa na farko, ku yi tambaya. Kafin ka cire zakka ka tsaya ka tambayi malami. Ka je ka samu malami ka fasa masa cikinka. Ka san ba a san fasa ciki. Hmm? Na'am? Yanzu kamar Alhaji Huzaifa ɗin nan gani nake kamar bai su fitar da zakka ba. To da ya zo ya zauna ya fara bayani, ashe mai kuɗi ne. To sai ya ƙi yin tambaya. Malam a kasa 40 ko? Yake nan zai je ya jaba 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 jaba. To wannan babban kuskure ne. Ku yi ƙoƙari ya ku masu kuɗi, ku fasa cikinku. A gaya ma abu kaza da zakka, abu kaza ba zakka. In ba haka ba sai ka je kai ta ba da zakka ma babu. In ba haka ba sai ka je kai ta kin cire zakka kuma akwai. Wannan dai masu bibiyan mu a karatu a babin zakka kun ji yadda muka yi wannan bayani. Abu na biyu sai kuma bayarwa. A dinga rage waɗanda ake bawa. Ranar da mun yi karatu irin wannan a wata makaranta, yanzu idan Alhaji Huzaifa ɗin ya saba ba mu zakka, sai shekara 20 mu yake ba wa dai. Mu kenan alis, in ba wani ya mutu ba shine za a dan cire. Ba wani ci gaba abin. Yana cire miliyan 5 ko miliyan 6. Dukkan mu nan ga mu nan wajen mu 100 muna da buƙata. Yana ba da 10,000 goma ko 20 20. Kaga duka bai wuce na ce fa ne. To duk shekara a cikin miliyan 5 ɗin nan sai ya ce to wane zo, wane zo, ga miliyan 1 ko ku biyu. Kun ga sunan ku? To an kashe. Daga yau ni da ba ku zakka har na mutu sai dai kuma ku ba wasu. An yaye ku. In kun je kun jalauta, in ba ku jalauta ba, kun ga sunan ku? Waɗancan kuma sai a ba su wanda aka saba na ɗan cefa ne ɗin. Shekara mai zuwa ma ka yaye biyu.
In Allah ya sa ka shekara 20 kana yi, biyu sho 20 ka yaye mutum 40, masu arziki 40 a nan anguwan ba ƙaramin yawa ba. Amma kullum mu ne dai ake ba, kullum mu ne dai, saboda abin da ake ba mu din na cefane ne. Bai taka kara ba, balle ma ya yi mene? Abin da ya rage muku kenan ku masu kuɗi, ku dinga yayewa. A ce yau ka yaye mutum biyu, ina laifi? Su ma suka yaye biyu fa, ina laifi? Ko wannan sai yaye biyu biyu, wancan ma suka yaye biyu biyu, ba sai kaga kun yake talauci a gari ba? To amma an zo an yanyana mana guntu guntu, kaca kaca. Wannan na wannan ne ba. In kai kasa da shi ba zai ba. Ai yasa ne yau sama da shi. Jama'a kuna ganewa ko? An kai kasa da shi ba zai ba. Sai dai ya yi sama da shi wai. To shine abin da ya rage. To idan mutum ya ga zai mutu shekara wajen 10 baya zakka, wani yakan yi wasiya ya ce ‘ya'yana shekara yau kaza bana zakka, ku yi min zakka. To idan ya mutu wannan ake fara yi. Jama'a mun gane wannan ko? Malai ya ce wa mudabbaru as-siha mubda'un alaihi, bawan da kace masa idan na mutu ka zama ɗa, kuma ka gaya masa wannan maganar kana halin lafiya, shi ake fara ‘yantarwa kafin wanda ka ce ya zama ɗa lokacin da baka da lafiya. Wai za da aka sulusu, to idan ɗaya bisa ukun yi ƙunci fa ta hasa sai a yi rage. Ahalul wasaya, waɗanda aka yi wa wasiyan, allati la tabda fiha, waɗanda ba da su ake farawa ba. Wai mai malam yake nufi a nan? A ƙannanka ne ko yayunka, mu ce dai ‘yan uwanka, ta ce kowa ba shi miliyan daidai in ka mutu, su 10, miliyan 10 kenan. Da aka zo aka yi lissafin dukiyarka, za ka ga miliyan 15 ka bari. Kaga ‘yan uwanka suna da miliyan 5, miliyan 10 kuma shine gado. To yanzu abin da ka ce a bayar ya yi kunci, to ta hasa ba sai su koma rabin miliyan miliyan ba, ba shi kenan an wuce wajen. Eh, ya za a bani rabin miliyan? A ce abin da yayanku ya rasu ya bari bai kai a baku miliyan ba, saboda haka kowa rabin miliyan miliyan. Jama'a mun gane ko? To misali ya ce wani a bashi miliyan, wani rabin miliyan, wani 200,000, har zuwa mai 10,000. To mai miliyan rabi ya samu, to mai 500,000 ma 250 zai samu, mai 100,000, mai 10,000. Hawa, ashe dai kuna ganewa. Saboda haka idan rabi rabi ne, kowa sai koma rabi rabin abin da aka ce a bashi. Jama'a mun gane ko? Mala ya ce walin rajulin ruju'u an wasiyati, mutum kuma yana iya janyewa ya fasa wasiya. Wani mutum ne yawa wani mutum wasiya, saboda wani mutumin Ahlus sunna ne, saboda wancan mutumin ya riƙe addini da kyau, shikenan kawai sai ya koma shi'a, ya koma bai da addini. Sai ka ce to ina wasiyar da na yi wa ne, lauyanka ya kawo, ce to ya gata na fasa, kuma baka yi laifi ba wajen Allah. Yaron shagonka ne kai wasiyan cewa a bashi kaza, aka rubuta, sai ya koma dan shaye-shaye.
Da ɗauko takardar nan sai a zubar da ita. Jama'a mun gane wannan ko? Ƙaninka ne da yana ma ladabi da biyayya, tun da ya ji ka ce in ka mutu a bashi gida, tun daga nan ya daina ma biyayya, sai rashin kunya, sai cin mutuncinka. Eh, sai ka ce ina takardar nan? Eh, ashe ana fasawa kuma ba yi laifi ba a wajen Allah. Jama'a mun gane ko? Kai min itikin, ko da ‘yantar da bawa ne, ka duba yanda shari'a take so a ‘yantar da bawa, amma kana iya fasawa. Wa gairihi da makamancinsa, duka mutum yana iya mene? Yana iya fasawa. To Allah ya samu dace, Allah ya dora mu akan daidai, sai mu bar shi haka. Na'am.
Wajen maganar zakar nan malam, mutum ne ya tsawon lokaci bai fidda zakar dukiyarsa ba, sai yanzu kuma ya zo shi zai fitar.
Eh.
Ya ce zai kowace shekara ya lissafa lissafin da ya fitar. Aka makalla wajen fitarwa, to ya za a yi a wannan matakan?
A shi ne muka ce ya samu malami. Ai ba abu ba ne na makaranta yanzu, kuma ba abu ba ne wanda zai kwatantu a yanzu, sai dai a dan ba da misali. Shekara 5 mutum bai fitar da dukiya ba, in ya je ya samu malami, sai malami ya ce to a shekara ta farko kuɗinka nawa ne? Gaskiya ba zan iya sani ba malam. Ca, ka yi tunani lokacin motocinka nawa ne na sayarwa, lokacin kayan provision ɗinka zai kai nawa, zai faɗa, sai a cire. A shekara ta gaba ba kuɗin baya yayi, sai a cire. To kaga ba abu ne wannan, sai shi ya sani. Ka gane ko? Haka za a yi a dinga cirewa, har a yi ta cirewa, har a zo wata shekara ma ya zama kuɗin bai kai zakka ba, shikenan sai a tsallake ta. Na'am. Wa alaikum salam.
Akwai wani hadisi ne da muke so mu fahimce shi. Insha Allah. Hadisin yana cewa khaliful yahud wa sallu fi ni'alikum.
Hmm?
Khaliful yahud wa sallu fi ni'alikum. Fa innahu la yusallu fi ni'alikum wa la tafaqu.
Wani hadisi ne yake cewa ku saba wa Yahudawa, ku dinga yin sallah da silifas ɗinku, domin su Yahudawa ba sa sallah da silifas. Hmm? Kai ba ka sallah da silifas kai ba? Za ka shigo mana nan masallacin da silifas? Idan kana gidanka kai sabon silifas, sai kai sallah da ka saba wa Yahudu. Shikenan, amma nan masallacin ba za ka shigo mana da silifas ba. Ba za mu yadda ba, za ka ɓata mana shimfiɗa. Ko? Na ganin kaman gadon ka ma ba za ka hau da silifas ba. Yawa, amma kai sabon silifas sai ka ce wa matarka bari yi nafila da shi. Shikenan ka shiga cikin masu sabawa ne. Yawa, madalla. Alaikum salam, na zuwa. Alaikum salam.
Malam, karatun da aka yi akan wasiya. Mutum da yake a ba ma ladanin gangare miliyan 2. Sai ya bar anguwan ya tafi wani can da nisa. Da tafiyar shi kuma sai ladanin da ya sani a nan ɗin wanda ya sani ya mutu. Shi kuma da nashi ɗin kwanan suka kare aka zo cika wasiya. To wancan ladanin farko za
Shi za a bawa. Eh, musamman ya ambace shi.
Za a bayan mace suna
Lada
cewa ladanin
wani mutum ne ya ce a ba ladanin gangare miliyan 2 in ya mutu. Sai mutumin ya koma bukur da zama, ko ya koma lafiya da zama. To shikenan wannan ladanin sai ya rasu. Shi wanda ya ce a ba da miliyan 2 bai mutu ba. Aka naɗa sabon ladan. To sai wanda ya ce a ba da miliyan 2 sai ya mutu. To yanzu tsohon ladan za a ba wa ko sabo? Tambayar da ake gina.
Na ce ya ambace shi ne, aka ce bai ambata ba, ladan kawai ya ce. Eh, ta eh, ni ma na goyi bayan araba din. Eh, sai a raba. Masallacin gangare yake. Eh, santa santa. Santa ya je, sai a raba musu. Wancan a bawa iyalan shi, wannan a bawa na rai. Eh, abin da za a yi kenan. Amma banda wanda ya riga ya mutu tuntuni kafin a yi wasiya. Misali yanzu muna da ladanai wajen guda biyar a nan, huɗu duk sun mutu ko uku duk sun mutu. To sai ya zo ya faɗa daidai waɗancan sun mutu, to banda su na yanzu da kuma na gaba. Eh, na'am.
Wannan yana nufin kenan idan mutum zai yi wasiya ko a rubuce ko a faɗe, ya buƙaci ya yi bayani.
Ya kamata ya ayyana, ya kamata ya ayyana. Ladanin masallacin gangare na Santa Tanko, eh, ko ɗan Kande. Eh, to gaga shi kenan. Da menene na?
Maganan zakka ɗin nan, mutumin da ya ba da wasiya idan ya rasu a cire zakkansa na tsawon lokacin da bai cire ba, misali shekara 5 ko zuwa 10. Shi maganar zakka ɗin da za a cire ba a duba 1/3 kawai?
A ana dubawa mana. Mutum ne ya yi wasiyan a cire zakka, to shin za a duba 1/3? A za a duba mana. A je a cire zakka ne magada su tashi zero? Eh, shi dai da bai cire ba, in suka cire iya 1/3 sun yi ƙoƙari. In sun ga dama sun ƙara, to in ba su ga dama ba shi tasha ba, tunda shi ya sakaci. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi abinka tun kana da rai, saboda yaran yanzu ba sa biyan bashi. Kai da kuɗinka, Allah malam sai su ki biya ma bashi. Ba su suka nema ba, ba su suka sha wahala ba, eh, wallahi sai su ki biya ma bashi. Cas wasa gaske, wasa gaske. In wasu sun ce ka yaran nan ba su da tausayi, wasu ce a ai sun taimaki kansu, saje su kwashe kuɗi, yanzu aka bashi ma ba na gaskiya ba ne. Kowa ya biya wa kanshi bashi. Allah ka ba mu iko. A ci gaba da karatu cikin littafin Muktarul Ahadith Nabawiyya, darasinmu na 130, hadisi kuma na 30, kuma muna harafin ainun. Yace al'ulama'u umana'ur rusuli, malamai su ne amintattu a wajen manzanni. Malamai su ne amintattu a wajen manzanni. Malami Khalidu Sultan, matuƙar malamai ba su zama malam fada ba. Malam fada shine malamin da baya iya faɗan gaskiya a gaban sarki. Duk abin da sarki yayi sai ya ce madalla madalla. Duk abin da sarki yayi yayi daidai. To idan malamai suka zama haka, to lalle matsala ta samu, Allah ya kare mu. Wa yudakhilu dunya, idan malamai sun shiga neman duniya gadangadan, ita ce a gaban su, babu tsoron Allah, to lamari ya lalace. Shi yasa ya ce fa iza kaladu sultana, idan suka cakuda da sarakuna, wadakalud duniya, suka dinga neman duniya, yaki halal yaki haram, yaki halal yaki haram, fagar kanun rusula, hakika sun ha'inci manzanni, hakika sun zama mutanen banza. Fazaruhum, ku kiyaye su, fazaruhum, Ku yi hankali da su, za su kai ku su baro. Saboda haka ya ku malamai, ba ce kar ku je fada ba, amma kar ku zama malam fada. Malam fada shine wanda baya gaya wa sarki gaskiya. Allah ya samu dace. Yace al-ilmu hayatul islam. Jama'a, ilimi shine rayuwar musulunci. Ilimi shine rayuwar musulunci. Jama'a, ku nemi ilimi. Wallahi malam, mutane suna da sakaci wajen neman ilimi. Aka samu mutum yau yayi shekara 50 yana sallah a mazaunin baligi, wani yayi 30, wani yayi 40, amma bai iya Fatiha ba. Kuma abin haushi, abin mamaki, ya ƙi je ya koya. Kuma yana nan yana zuwa wajen karatu fa, irin wannan karatun da shi ake yi, amma ya je ya koyi Fatiha yaƙi, ya je ya koyi karatun sallah yaƙi. Duk ranar da zai ci ko raka'a ɗaya ta magariba a kusa da kai, sai ka yi kaman ka zubar da hawaye. Duk ranar da kuka zo sallah, wuce mana bismillah, noki ya noki ta yadda iƙama, wallahi ba zai ta da iƙama ba. Ta da iƙama wannan jama'a, wannan wani irin masifa ne. To wai da me zaka je lahira ne? Da haka zaka shiga aljanna? Ƴaƴanka kai ka haife su, yau har sun zama alarammomi, izu 60 sun haddace, amma kai ba Fatiha tattare da kai. Irin na mun samu karatun sallan nan babu. Kana nan kana al'anta al'anta ɗin nan naka, kana nan kana ishidina ɗin nan taka. Istighfari wannan wallahi malam sai mutum ya kasa faɗin istighfari. An tangafurullah, an tangafurullah, ba zai iya faɗa ba. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne. Amma duk wani dabarar neman kuɗi ya iya, duk wani yanda zai yi ya ƙara mata an ƙarawa ne ma ya iya, duk wani dai shirme ya iya, amma ba zai je ya koyi ilimi ba, ilimin ma na addini. To ina jawo hankalinmu, ba zuwa makaranta ka zauna ka ji ba, a'a, akwai abin da dole sai ka koya. Akwai malamai sa'anninka, in ba za ka yi karatu a wajen yara ba. Akwai waɗanda suka girme ka, akwai waɗanda suka haife ka, ka je ka koyi karatun Ƙur'ani. Amma mutum ya zauna kawai yana ta shirme, an yi magana ya ce shi Ahlus sunna ne. To kaji al-ilmu hayatul islam, ilimi shine rayuwar musulunci. Kamar malam yana son ya ce mana, ko hadisin yana son ya ce mana, in fa babu, in babu ilimi babu musulunci. In fa babu ilimi jama'a babu musulunci. Saboda haka wallahi mu cire girman kai, mu cire tsiyar shedan, wai mu karatunmu na da ne, ba wani karatun da. Shi karatu tun da yake yana na karatunsa. Shekara ka nawa? 200? To Qur'ani ya girma wannan karatun. Ko shekara ka 500 ne, Qur'ani ya girma wannan. Kuma karatun mai kyau. Malaman allo sun ta faɗa, sun ta faɗa, ka kasa faɗa, sun rabu da kai. Ka zo kana cewa karatun irin namu ne na da, ba wani naku na da. In za ka tsaya ka yi karatu, al'ilmu hayatul islam. Wallahi malam, wallahi malam, muna da damuwa, muna da damuwa. Mutum ba zai tsaya ya koyi ilimi ba saboda me? Ka je a shekara ɗaya za ka iya Fatiha.
A shekara ɗaya za ka iya ƙulhuwa mai kyau, amma ka koya? Sai ka mutu da Fatiha da ƙulhuwa kake da Fatiha, Allah ya saka aljanna. To amma ka ƙi ka koya. Ba mu ce sai ka sauka Qur'ani ba, ba ce sai ka yi izu ɗaya ba, ƙulhuwa ta isa. Amma ka iya ta? Ba ka iya ba. Fatiha ba ka iya ba. Sauran hukunce-hukunce ko gashi muna nan. Za ka ji an ce abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau. Wannan ko baka iya karatunsa ba ba komai. Amma karatun sallah dole ne. Mala ya ce wa imadul iman, shikenan ilimi ginshikin imani. Shi yasa Allah ma da ya ce ayi imanin sai da ya fara cewa to ayi ilimi ba, kafin ayi imanin ayi ilimi. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam ya fara cewa a fara yin ilimi kafin wa, kafin la ilaha illallah. To ne yana nan shi tunaninsa wai ya ce la ilaha illallah, ina ilimin da? Ina ilimin la ilaha illallah? Su ne abubuwa guda bakwai. Abu na farko, ka zama kana da iliminta. Abu na biyu, ka sakankanci, shine al-yaqin. Abu na uku, ka miƙa wuya. Abu na huɗu, ka zamanto kana son mai la ilaha illallah, kana son ta ita, shine al-hub. Abu na biyar, ka zama kana da ikhlasi. Abu na shida, al-qabul, ka zama ka karɓe ta hannu 15 biyar. Abu na bakwai, al-istislam. To ka san su, wannan mun faɗe su ne 1, 2, 3, 7, kowanne da fassarar shi. Ka san fassarar shi, ka san ina ya dosa. Duk ba ruwan mu a layi haka kawai muke don kom a za akwai damuwa ko? Wa man alima ilman atamma Allahu ajrahu. Jama'a, duk wanda ya koyi ilimi sai Allah ya cika masa ladansa. Jama'a, yanzu zaman nan da muka yi na karatu, Allah ne kaɗai san ladan da zai rubuta mana. To amma in kai zaman da ilimi ba, in kawai ka zo ka zauna ne ba da ilimin zaman ba, to kai baka cikin wanda za a rubuta wa ladan. Menene ilimin zaman? Ka zo don Allah, ka zo don ka gane addini, sai a rubuta ma ladan. A'a, ka zo ne kawai kai kullum kana jin karatu ne, yau dai bari ka ga irin malamin, kaga baka da lada. Ko ka biyo bashi, in an tashi a karatu za ka ritsa wani, to kaga ya ladan ka ke. Ko kuma bari ka zo ka ci gyara, eh, ko bari ka zo ka kure. Ashe kowa da niyyarsa kenan ko. Man ta'allama, wanda duk ya koyi ilimi, fa amila, yayi aiki da ilimin, allamahu Allahu ma lam ya'lam, Allah sai ya sanar da shi abin da bai sani ba. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ka sanar da mu. Jama'a, ilimi babban lamari, ilimi babban lamari. Ko duniyar mu ma yanzu ta nuna mana haka. Yanzu nan duk mun cancanta mu zama kansuloli, amma ba ma nema dukanmu. Wani ko mafi yawan mu ba mu da ilimin ne. Ko da muna da shi da mun gwada rigima na neman kansila. Amma tunda ka san sai da ilimi, yaya ka fara zuwa wajen yara? Gashi ko da yaushe an zo za a yi aikin rijista da rubuta masu zaɓe, sai wane ne zai je wajen? Ni da bani da shi na je? Duk girman nan na wanda je aka ce yi kaza, na ce m m Ba ku san ni ne liman ba? Kamar ka tafi wajen limancin ka. Rayuwa sai da ilimi. Don Allah mu yi ilimi, don Allah. Mu nemi ilimi don Allah. Wallahi addinin nan sai da ilimi. In ba ilimi sai mutum ya tashi a tutar banza. Mu sauke girman kai. Ga alarammomi nan a anguwa. In yara za su ma dariya ba sai ka je cikinsu ba. Jaliman gefe, yaushe zan dinga zuwa? Ina son na biya fatiha ta ne. Duk inda bata yi ba a gaya mu. Da ka dinga zuwa da yamma. Sai ku je kamar hira kuke yi, kana ta biya fatiha ka. Har ka iya menene abin kunya ana. Ƴaƴanmu sai su koya mana fatiha. In ba mu da damuwa. Jikoki haka ne jama'a? Amma mutum duk yana da waɗannan a gida fal, shi bai iya ba. Da ya zo yana yi sai kaga wannan yaron ya kunshe baki, wannan ya daba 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 daba. Sai ga wani yaron yana cewa wallahi da musabaka ne sai an yi wa kaka danja. Bai iya ba. Aba kaka, don Allah kaka ka koyi ilimi, ke ma ta mace ki koya. Al-ilmu kaza'inun, manzon Allah ya ce ilimi taska ne, gurin ajiyar kuɗi ne, ma'ana ilimi arziki ne. Wa miftahu has-su'al, amma mabudin wannan arziki shine tambaya. Yanzu tambayoyin nan da ake kaga arziki muna samun ilimi. To amma na aikin yau da gobe ba, mai tambaya baya bata, mai tambaya shi yake sani, mai tambaya shine dan aljanna. Ku dinga tambaya, yaya ake karanta kaza, yaya ake karanta kaza. Duk inda kake karanta wannan, wallahi malam kai tambaya. Kullun idan muka zo irin wannan guri nakan ba da misali. Ko wani shugaban malamai namu na reshi, wallahi ya ce min shi limamin juma'a ne, yarsa ce Allah ya bata karatu. A lokacin da muke wannan magana tana da hadda na izu 30. Idan ya gama rubuta kuduba, ka san ko malami ne ko tunda ya iya rubuta kuduba, ya ce to amma ayoyin da zai ja baya zuwa ya ja, sai ya ce wance zo na biya ayoyin nan. In ya biya ta masa gyara ya gyara, yayi yayi sai ya zo ya wuce gaban mutane. Kuma yau shine liman din, ba masa ritaya ba dan yana koyan karatu a wajen yasa. To me ya shalle shi? Ya zo ya yi karatun sallan, ya sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa, kuma ba wanda zai rena masa. Kuma wallahi malami ne, ina rantse muku malami ne. To kai ko ni da ba malamai ba fa, kawai ka zo ka dinga sara suka wa Qur'ani, ka sari nan ka soki can ka ashe yan sara suka suna da yawa. Allah ya kare mu. Wallahi mu tsaya mu koya. Yace fasalu, jama'a ku dinga tambaya, yarhamukumullah, Allah zai muku rahama, Allah zai ji kanku, Allah ka ji kanmu. Fa innahu yu'jiru fihi arba'a, shi ilimi ana ba da lada ga mutane huɗu. As-sa'ilu, mai tambaya. In dai kana tambaya ko ibada kai ba daidai ba sai Allah ya ce ya karɓa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman ba sahala Allahu lahu tariqan.
Amma baka tambaya ko kai daidai ba za a baka lada. Wal muallimu, sai malami, shi dama malami kamar san yana da lada. Wal mustami'u, sai mu masu saurare, mu saurara mu gyara, mu saurara mu aiki da shi. Sannan wal muhibbu lahu, sai mutumin da yake son wannan, duk Allah yana ba su lada. Amma wane ne yafi? Mutane biyu, da mai tambaya da wanda ake tambaya. Dama farko Abu Darda cewa ya mu zama malamai, in ba zai yi ba sai mu zama masu tambaya, in ba zai yi ba sai mu zama masu neman ilimi. Allah ka sanya mu cikin su. Al-ilmu ilmani, ilimi dai guda biyu ne. Ilmul qalbi, akwai ilimin zuciya, fa zalika ilmun nafi, wanda zaka gane Allah, ka kudire Allah, Allah ƙwaya ɗaya ne, wannan a cikin zuciyarka yake. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, to ba wanda ya san ta shiga zuciya ko bata shiga ba sai wa, to wannan na Allah ne. Ya ce wa ilmun ala lisan, akwai kuma ilimi na harshe. Mutum ya dame ku da zarbabi, aya iri-iri, hadisai iri-iri, amma mutumin banza ne, amma ba na Allah ba ne. Allah ka kare mu. Fa zalika hujjatun ala ibn adam, wannan hujja ne akan dan adam. Saboda haka jama'a mu zama masu ilimi daga baki har zuwa zuci, sai mu samu albarkan abin gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aidu fi hibbati, duk wanda yake komawa ya karɓi kyautar da yayi kyauta da zobe, kal'aidi fi qai'ihi, daidai yake da wanda ya kome wa amai. Wa zai amai ya lashe jama'a in ba kare ba? Ana nuna maka munin abin ne. In ka ba da kyauta kar ka koma ka karɓe. Matarka ka ba kyautan wayan nan, sai kaga ta jefa ta can, sai ce to wai ka kwaci. A sai dai dan jan kunni, amma ta zama taka har abada. In kaga ta zama taka sai dai ka yi sanyi, ka kawo mata babban wannan, ka karɓo wannan din. Wadda ka ba komewa kyauta. Al'ainu haqqun shine karatunmu na rana ita yau insha Allah. Kaga wannan kalmar al'ainu haqqun watakila ma shi kadai za mu yi. Kaga dai rena kama kaga gayya ne. Ha ya ishe mu karatun sati mai zuwa. Shi yasa sai mu bar shi, saboda sai mun yi fiɗa, sai mun yi gashi, har da kilishi ma ta dauro. Eh, mu bar shi haka. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, muna gode wa Allah mai sarki ne dawo da mu wannan makaranta mai tarin albarka. Cikin hutu na azumi da sallah da muka tafi. Sati biyu da suka gabata ya kamata mu dawo, amma saboda yanayi na ruwa ya zama na sai yau Allah ya kaddara za mu dawo. Alhamdulillah, ga shi Allah ya dawo da mu lafiya. Ga malam ma ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya ƙara wannan karatu albarka. To alhamdulillah, ya karɓa kullum cikin da karatu da aka yi akan wasiya.
Mm.
A mutum ne ya bar wasiyar cewa idan ya rasu wane ne zai sallace shi.
Mm.
Sai Allah ya kaddara rasuwarsa, ya rasu kuma shi wanan baya kusa. Shin ana iya canza wani ko kuma dole sai an jinkirta zuwa wanda ya bar wasiya?
To alhamdulillah ya danganta. Mutum ya mutu wanda zai masa sallah yana Bauchi, sai a jira shi. Yana Bauchi sai a jira shi. Wani abu ne? Ya fi awa 2 ne? Awa 2 zuwa awa 3 ba ya zo ba? Sai a gaya mutane jama'a wani Allah ya masa rasuwa. In Allah ya kai mu misali ƙarfe 7 na safe ya rasu, jama'a da azhar za a masa sallah. Kowa ya tafi da azhar.
Ba shi kenan kafin azhar ya zo ko bai zo ba insha Allah. To amma yana Lagos, ko ba jirgin sama zai zo ba, da jirgin sama ne ma sai a jira shi. Lagos ma sai a jira mutum. Minti nawa ne zuwa Jos? Awa ɗaya. In yayi tsawo da minti 10. Kaga shi ma za a iya jiran shi. To amma mutum yana wani waje can, ko ma ba a san ma inda yake ba, ko kuma ba yi da halin zuwa, to sai a sa wani sallah. Kun ga irin gaggawan nan da muke yi ta sallar gawa, don Allah mu daina. Mutum ya mutu da daddare na zai ce ƙarfe 7 sallah. Ƙarfe 7 wani bai fito ba. Ku ce 9 ko 8, saboda cika anguwan nan dam ya samu ya haye. Amma wallahi wasu kuna zuwa, wani kuma saura minti 10 ma sai a tada sallah. Kuna zuwa sai ka ga waɗanda suka yi sallan ba su fi rabi ba ma. To wai gaggawa mai amfani shi ne? Na fita kasuwa? To a dinga sa jana'iza abin duk ranar da Allah ya sa na mutu, ko ne ko kowa ya ji awa 2 kafin abin ne. In ta kama awa 3, mutane a ta taruwa. A taru malam, wallahi malam, a taru sosai don na san addu'a ce. Aka kawai mutane yan cikin cokali ba su fi 200 ba, dubu dubu kaza. Wannan shine ya kamata. Kowa ya zo ya ce Allah ya ma gafara. Kowa ya ce in ba ji bakin wannan ba ji bakin wancan. To sai da mutum ya zaɓi wani mutum da yake ganin in ya gaya wa Allah magana yana ji. Shine ma'anan wasiya. Zaɓe ya yi cewa na masa kyakkyawan zato. In ya ce Allah ya mun gafara, Allah zai mun. To ya mun sallah. To wai yana Bauchi. A wannan sai a yi mutum wanka, a gyara shi, a ajiye shi, a ce jama'a jana'iza da azhar, ko jana'iza da la'asar, ko jana'iza da lokaci ka ko irin dab da magariban nan a ce jana'iza sai gobe. Yafi saboda mutane su in ba kamar irin nasu manyan malamai kamar Sheikh Ismail Idris ba, shine na ga ya rasu da yamma, wannan mutum da an bari da safe, ni na ganin kaman ban san yadda za a yi da garin. A daren ka duba yadda aka hadu. Don ba irin waɗannan manya ba, amma mu fararen hula a jira. A jira mutane su hadu.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu da imani. Aka wannan tambaya ta biyu, mutum da yana jinya sai ya sha azumi saboda jinya ɗin. To kuma sai Allah ya kaddara a wannan jinya ya rasu. Shin akwai wannan ramukan azumi akan magadansa?
Babu ramuwa. Mutum ya bai samu azumi ba yana ta jinya kuma ya mutu bai warke ba, ba ramuwa. Amma inda ya warke wata 2 wata 3 ya kamata ya rama sai bai rama ba, to wannan ƴan uwansa sai su rama masa. To amma bai ma samu lafiya ba balle ya rama. To wannan ba wani ramuwa.
To tambayar mu ta ƙarshe a yau, a mai wannan tambaya da yana halartar karatu duka malam ya sha bayani akan matsayin family planning a musulunci. Tambayar ta farko kenan. Ta biyu ce, malam wasu na cewa ladan salati ya fi na sallah. Me gaskiyan wannan?
To alhamdulillah, shi maganan tsara haihuwa shari'a bata haramta tsara haihuwa ba. Tsarin haihuwa shine family planning. Akwai kuma dakatar da haihuwa. To dakatar da haihuwa ba yi da kyau. Amma tsarin haihuwa, wane ya zama yana bin wani, wane ya zama yana bin wani, to wannan shari'a ta yarda da shi. Sai dai wace hanya za a yi a yi family planning din, to shine kuma damuwa. Hanyar da ake yin family planning, in matarka ta haihu to sai kuma ta yaye, sannan ka sake ci gaba da saduwa da ita. Kaga an samu hutu, ta huta kuma ɗaya kenan. Ko kuma ka dinga mata azalo in ta yadda, in ka yi kusa zuwan kai Sai ka zamanto ka zubar a ƙasa. To wannan ma hanya ne mai kyau. Ko kuma ka ƙara mata. In wannan ta yi ciki, to sai ka koma kan wacce. In wannan ta yi ciki, sai ka koma kan wacce. Haka shi ma tsari ne, amma ƙwaya ko allura ko sa wani abu, wannan duk bala'i ne da masifa da kuma jaraba. Kar ku yi wannan, ba kyau. Yana haifar da masifa, yana haifar da bala'i. Duk wanda yake son ya samu ƙarin bayani daga bakin likitoci, to ya nemi Malam Bello ɗin nan, zai tura masa ya ji. Akwai hanyoyi guda 13 na family planning, duk ba su da kyau. Jama'a, mun gane ko? Hanyoyin da muka faɗa ɗin nan su ne masu kyau, su ne kuma mutane ba sa son su. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta biyu, wai shin ladan salati ya fi ladan sallah? Eh, a wajen yan ɗariƙu ko a wajen waɗanda suke su baban sala, su ne masu cewa suna bin Allah bashi. Kuna sallah suna zaune, wai sun yi salati goma goma ga annabi. Kowanne salati lada nawa? 10. Sallah lada nawa? 27. Suna bin bashi ko ba sa bi? A hauka da rudu, su ne masu faɗan wannan. Salati daban, sallah daban. Ai babu abin da ya kai sallah lada. As-salatu imaduddin, man aqamaha aqama ad-dina, wa man dayya'aha faqad hadama ad-dina. Duk wanda ya tozarta sallah ya ma ruguje addinin ma duka. Ba inda aka gaya wa salati haka. Shi salati ma an kai guda ɗaya rayuwarka shi kenan yayi sa. Sauran duk yana layin mustahabi. Jama'a, mun gane wannan ko? Amma a layin masu bid'a su ne suke faɗan wannan. Dan kaji an ce ladan salati 10, ladan sallah 25, a ita ce bambancin musulmi da kafiri mene? In kana son ka gane musulmi, me yin sallah ko me yin salati? Wanda baya sallah ba. Saboda haka jama'a, sallah ita ce. Da an je filin alkiyama, me ake fara dubawa? In ta yi kyau sai ina, in ba ta yi kyau ba ba ko salati aka ce? To kaga ko a nan muka tsaya ma ya gane salati daban, sallah daban, ladan salati daban, ladan sallah kuma daban. Jama'a, mun gane wannan ko? Allah ya samu dace.
To alhamdulillah, wannan darasi Allah ya ƙara sanya mai albarka. Kusan malam yau ya mana darasin da wanda duka ban ji ba. Allah ya amfanar da mu ya tasirantar da wannan karatu cikin ayyukan mu baki.